Ashe aikin da shugaba yake yi a al'umma, talaka bai yi shi. Haka ne? Yau Nijar take son a tono mata isansi. Zamanin da shugabanninmu ba su mai da ba hankali wajen tono isansin, an tono shi? Me ake gaya mana? Babu shi. Mun yarda babu shi ne? Yadda za mu yi ne babu. Yau ake ɗaukan uranium ana saidawa? Ba mu san ba cewa ana ɗaukan shi? Me za ka iya yi? Ka isa ka tsare motocin nan na uranium bayan an sa kwambar sojojin ya su raka sa sai sun je Kwatano? Mai gida ɗauki kayan shi, kai talaka horar hula ka ce a kayanmu ne? An yi kokwarta da kai. Ba haka ba ne? San ma da lokacin yarjejeniyar ta ƙare, ga ƙa'ida, ba yarjejeniya ake zuwa a yi ba a gaban jama'a. Sanda 'yan siyasa suka shiga ɗaki suka yarjejeniya da Faransa, mun sani. Mun iya cewa dan mi ranka ya daɗe kai yarjejeniya ba sanin mu? Ba kai ba, difitan da kuka tura ma isa yi wannan magana? Ministry ya isa yi? Sanda marigayi Tanja Mamadu ya zo, Allah ji kanshi da rahama, ya ce Nijar a tono mata isansi, aka ce babu shi, ɗan kaɗan ne. Ya ce a tono ɗan kaɗan ɗin a shanye shi kowa ta shi. Aka yi ta gitto mashi da matsaloli, wannan abu zai ja ma matsala, zai iya tahiya da ranka, zai iya tahiya da mulkinka, abinda za a maka ɗan kaɗan ya zamanto mulkinka ne zai gushi. In ba ku manta ba, jawabin da ya a Difa ce, ni tsoho ne. Babu dala ɗaya a ƙarƙashin, a gindin gadon Muhammadu, babu su a bankin waje, in ko na ɓoye, a je a ɗauka na bada. Ya ce ni ina dubin gobe kiyama ta ne, a wurin Allah nake neman wani abu ba a nan duniya ba. Haka ya faɗa ko ba faɗa ya faɗa ba? Ya ce ku kama mini shekara ta 70 da wani abu, ko na samu kuɗi ba abin da zan yi da su. Ku kama mana yaranmu, mu huddo musu arziki, mu yi gwagwarmaya mu yaranmu su ji daɗin abin nan da jikokinmu. Wai he ga ɗan Nijar. Eh, aka ce ruwa ne, he ga ɗan Nijar. Sai kuka rabu triangle. Na Damagaram suka ce su ba sa cikin saba ma kundin tsarin mulki. Sai ga Damagaram suka ce, a mu ma ban mu ciki, ban mu ciki. Ku kun ga alherin, amma wani mutum da yake kin alherin saboda ba shi zai yi ba, yana tsoron in an yi alherin ya saba da masu gidan shi ko kaza, he ce muku kar ku yarda, he kuka ce to ba mu yarda ba. Shi wancan da ya zo sa kanshi cikin haɗari dan ku yayi, wannan kuma ba dan ku yayi ba, dan kanshi yayi, dan ya samu daraja a wurin uwa gidan shi. Amma sai kuka bar mai san ko kawo maƙiyin ku. Na Tawa ya gaya ma 'yan Tawa haka, na Tillabéri da ya mai ya gaya ma Zabarma haka, sai ga Damagaram da Tawa da Tilaberi sun yi ittifaki suna yaƙar tazarci. Sai ga shugabannin mutum da ana goya musu baya, sai kun yi, ana musu taɓi, sai suka koma Abuja, suka haɗu da 'yan Najeriya. Aka ce to, aje a yi kaza kaza, aka turo 'yan iska ƙungiyar bayi ta ECOWAS. Aka turo tsahin banza na tsahin ko shaidan bihi su mugunta. Suka shigo Nijar, suka zo suna aikin banza, suna wannan. Aka yi ta ƙulla maƙarƙashi, aka samu wani daga cikin 'yan Nijar wai ya rusa wannan abin, wai har ake kiran shi sarkin aiki da ya lalata mana ƙasa. Shi kenan ku talakawa da ku aka haɗu aka yi wannan shegantakai. Yanzu an haɗu aka ma Tanja juyin mulki, kuka yi ta ihu, kuka zub da ruwa a ƙasa kuka sha. Kuka ce an dawo demokuraɗiyyar da kuke goyon bayanta. Da ta zo ta kama kawunan ku ta girgiza ta buga da bango. Inda suka yi kowa ɗanɗana azaba, nan Damagaram da suka yi kowa hayaniya, da ku da mai gidan naku aka ƙwace jam'iyyar. Aka hana shi ma, aka riƙa barin shi da shi da mota shidda suna yawo. Kamar bai taɓa komi ba. Shi wancan aka ma da aka ga jama'a ta suna ɗanta da shi, aka mishi sharri, aka dankara shi a gidan kaso. Ya raka takara yana wannan, me take suna? Filinge yana kaso, amma nan takarar shugaban ƙasa bai ba kamfe, bai waye ba, wai shine ɗan adawa. Kuma suka zo suka ƙara muku kowane irin haraji, Suka muku abin da suka ga dama, suka yi abin da suka ga dama, saboda ku ne kuka saki haƙƙinku, kuka bar masoyin, kuka wannan ɗinku, kuka kawo maƙiyinku. Kuma sai wannan abin Allah ya ji tausayin ku, ci to na dakatar da tahiyya, bari in gwada in ga da za ku yi. Yanzu ba shike ne ake yawo ai wannan abin kun ga da an komo demokuraɗiyya. Kai, demokuraɗiyyar jori nawa ta kashe maka? Wai kowane irin daƙiƙai ne in an zo muku alheri kuma ku kuke gaba da alherin. To na rantse da Allah, kuka je ma Allah, duk sanda Allah ya ruwa muku asiri, wani ya zo zai amfane ku, ku yaƙe shi. Kar ku ɗauka wai ta ruwa ta sha kawai sai kai lahira a tuhume ka in mutane suka kashe. Duk wani abin da 'yan siyasa suka yi tare za ku raba. Dan kai ka jayo, ku kai zanga-zanga, kuka wannan, kuka nuna goyon baya, kuka ki waɗannan masu taimakon ku. Mujarabar da suka jayo, su da kuɗi, ku da yunwa da shiga wuta tare. Kuma wai so kake he wani ya zo ce maka malam, eh, kai mahaukaci ne, baka san ciwon kanka ba. An yi wannan a bare, an yi.